Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaba da karatunmu na littafin Al-Kunuz Al-Athariya, taskoki na ilimi wanda yake ɗauke da tambayoyi sama da 100 akan aƙida da tarihi da kuma azkar. Da izinin Allah za mu tashi tambaya ta tara, wadda ita ce: mal Islam, menene musulunci? A matsayinka na musulmi wanda yake musulunci, ya kamata a san ka san menene musulunci ɗin ga, wanda shine abin da za mu sani a cikin wannan tambaya ta tara. Menene musulunci? Amsa shine: huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahli. Wanda shine abin da yake musulunci. Huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid, shine miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi da bauta. Miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi da bauta. Ka jayu ka miƙa wuyanka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kana mai mishi tauhidi, kana mai kaɗaita shi da bauta. Wal inqiyadu lahu bit-ta'a, da jayuwa gare shi da yi masa biyayya, jayuwa gare shi ta hanyar yi mishi biyayya. Wal bara'atu min ash-shirki, da baranta daga shirka, wa ahli, da kuma abutan shirka. To shi ne abin da an musulunci: miƙa wuya ga Allah da kaɗaita shi da bauta, da jayuwa gare shi ta hanyar yi mishi ɗa'a, biyayya, da barranta daga shirka da kuma wanda suke ma'abuta shirka. Ka barranta daga shirka kuma ka barranta daga wanda suke masu yin shirka. Me dalili? Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine farar Allah madaukakin sarki da ya ce: fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Allah ce: fa ilahukum ilahun wahid, to abin bautarku abin bauta na guda ɗaya, falahu aslimu, gare shi ne za ku miƙa wuya, gare shi ne za ku miƙa wuya. Wa bashiril mukhbitin, kayima wanda suke masu kankan da kansu, masu kankan da kansu, masu biyayya, masu tsananin biyayya ga Allah madaukin sarki bishara. Ta kun ga aya dalili ta fili karara akan cewa musulunci huwa al-istislamu lillahi bit-tauhidi wal inqiyadu lahu bit-ta'a. Kun ga cikin ayar: fa ilahukum ilahun wahid, abin bauta ku abin bauta na guda ɗaya, falahu aslimu, gare shi ne za ku miƙa wuya. Mun ji kuma tarifin musulunci yayi shi na miƙa wuya ga Allah ta ne kare ta shi da bauta. To abin bauta ku abin bauta na guda ɗaya, wanda shine Allah subhanahu wataala, gare shi za ku miƙa wuya, gare shi za ku jayo ku miƙa wuya, ya zama kun kaɗaita shi da bauta. Wa bashiril mukhbitin. To wannan shi na dai. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.